Kamar dai kullum kuma kamar yadda muka saba kawo muku ƙayatattun labarai kai tsaye a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kano, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau ma gidan TV namu na AMD TV Hausa mun an taya shafin Instagram, inda muka ci karo da wani cece kucan hargitsin ruguntsumi na faruwa a shafin na Instagram, yayin da malamai ke tofa albarkacin bakin su kuma al'umma suna tofa albarkacin bakin su akan wani al'amari da ya faru a shafin Instagram na jaruma shahararren jarumar nan, wato Rahama Sadau, wanda ya faru a bikin birthday nata. Jarumar ta wata shiga ce irin wanda ake cewa shigar fidda tsiraici a Hausance kenan. Tana yi rawa tare da mawaƙin nan Classic, wato mawaƙin da a baya muka kawo muku labarin yadda suka yi bidiyon "I love you" tare da ita jaruma Rahama Sadau. Hakan yasa aka kore ta daga masana'antar Kano dalilin cewar ta yi bidiyon da mawaƙi Classic ne, biyun da suke rungume rungume tamkar ba mutane musulmi ba ko kuma a arewacin Najeriya ba. Hakan yasa ta bar masana'antar Kano, yayin da al'umma suke tare da cewar mawaƙi Classic ya ja mata ta bar masana'antar Kano ba tare da ta shirya ba. Sai kuma gashi a bikin birthday nata suna tiƙa rawa da waƙar nan tashi ta gargajiya, yayin da yake taya ta murnar cika shekara, wato plus one a cikin shekarunta kenan. Jaruma Rahama Sadau ta gabatar da bikin birthday a gidanta, wato Sadau's Home, gidan da ta yi tallar shi a shafin ta na Instagram a satin da ya gabata, wato Sadau's Home and Sadau's Food, sai kuma Sadau's Gallery. Wannan abu ya faru ne a gidanta yayin da suke bikin birthday, kuma an yi wasu hotuna na musamman a wannan birthday ɗin tare da tallar shi wannan gidan nata na Sadau's Home a ranar birthday ɗin. Sannan kuma bikin ya haɗa shahararrun mutane daga ko ina sassan duniya, tare da mawaka manya-manya da kuma shahararrun jarumai da kuma manya-manyan mawaka na arewacin Najeriya da kuma manya-manyan jarumai na Kano da kuma Nollywood da kuma majarumanmu na cikin masana'antar Kannywood. Hakan yasa al'umma suka dinga tace kwatan cewar an yi bikin da ba a taɓa yi ba na birthday na wata ƴa mace a masana'antar Kannywood ba. Abin da ya faru a gurin ya janyo cece kuce, yayin da al'umma da kuma malamai suke ta magana, musamman malaman suna irin su Datti Asalafi, suke cewar jaruma Rahama Sadau, muna muke kaico, domin kuwa rayuwarka ta koma ka tamkar rayuwar ɗa namiji, kuma Allah Ubangiji ya dawo da ke kan hanya, domin kuwa abin da yake aikatawa ba daidai ba ne ma jaruma Rahama Sadau. Hakan yasa al'umma suka dinga tsora shafin Instagram cewa jaruma Rahama Sadau ta fara yin fada da malaman sunna, wanda kuma hakan ba daidai ba ne ba. Mutane suna yada abin da bai kasance gaskiya ba. Ya kamata al'umma idan za ku yada abu ku dinga yin bincike akan gaskiya da gaskiyar abin da ya faru, domin kuwa mawaƙi Classic ya je bikin birthday ne domin taya ta murna, sannan kuma Datti Asalifi ya magana ne domin ta gyara, ba wai domin ai wani hargitsi ko kuma wata hatsaniya ba. Ya al'umma, a dinga gyara kalamai kafin a yada su. Domin kasancewa da wannan shiri a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta ku ci.